Sunna ba ta uwarka bace, ba ta ubanka bace, ta Annabi Muhammad. Ita aka mita mu. Daga ci akwai izgilanci ga masu addini. Wai yau in ka naɗa rawani ne, wai musulmi zai kalle ka ce baka ɗan gargajiya.
Na ga wani bidiyo ɗinsa inda yake cewa ana ce musu ‘'yan gargajiya don sun saka rawani. Wannan ba gaskiya ce ba. Kai ka san dalilin da yasa ake ce muku ‘'yan gargajiya. Saboda akwai sunnoni da suka tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuna kyama. Daga cikin su akwai wanda kai da kanka muna ganin ka kana yi, domin kai a matsayinka na malami mai da'awa yanzu haka gemen ka askakke ne. Sai kuma bayani game da abin da ya shafi wani dan TikTok a Zaria. Gaskiyar magana, ya yi wasu abubuwan da ba su dace ba, ya kamata a yi magana a kansu, ba don komai ba saboda saka rigar malantakan da ya sa, kuma ya zama ana nuno shi a matsayin malami, kuma malamin ma malami sunna. Akwai kuskure ga wasu abubuwan da yake yi, amma za a ambaci ababe guda biyu. Wannan ɗan TikTok dai, idan ba ku manta ba, a can baya shine yake roƙon ƙungiyarsu ta ba shi dama su je a garin Bauchi, Dutsen Tanshi, a wajen Dr. Idris Bauchi domin su yi muƙabala da shi, tunna sun shirya dirama shi Dr. Idris bai zo ba. To, ba mu sani ba, shin ya ji tsoro ne bai je ba don har yanzu bai je ba, ko kuma a'a, ita ƙungiyar tasu ce ta ji tsoro kada a tura shi ko a tura su su je a yi abun kunya? To, ba mu dai sani ba, saboda dai har yanzu dai ba su je ba. To, abin da nake son yi magana akan wannan ɗan TikTok ababe guda biyu ne. Abu na farko, wato na ga wani bidiyo ɗinsa inda yake cewa ana ce musu ‘'yan gargajiya don sun saka rawani. Wannan ba gaskiya ce ba. Saka rawani bai sa a ce ma ɗan gargajiya. Rawani, ba shakka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya saka rawani, kuma an saka rawani a gaban manzo Allah, manzo Allah ya tabbatar. Amma mu sani da cewa rawani tun kamin zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama al'ada ce ta Larabawa da wasu kabilu ma da yawa. Sauraka manzo Allah ya tabbatar da shi. Wato rawani ba babe ne ba wanda ake cewa sunna ko bid'a, domin ba ibada ce ba. A'a, babin ja'izi ne, ya halatta ko bai halatta ba. A'a, rawani ya halatta shine babinsa, domin ba babin ibada ne ba. Ita kuma bid'a ana samun ta ɓangaren ibada, sunna ana samun ta ɓangaren ibada. Amma wannan ya shafi ja'izi ko haramun. Saboda abin da ya shafi rawani halal ne, in kaga dama ka sa rawaninka, in kaga dama kuma kar ka sa, halal ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga ana yi, al'ada ce, ya tabbatar da ita al'ada ce. Saboda in kaga dama ka sa, kayi ja'izi, kayi halal. In baka sa ba, baka yi ba kowa laifi ba. Saboda ba gehen nan na aka ce muku yan gargajiya ba. Kai ka san dalilin da yasa ake ce muku yan gargajiya, saboda akwai sunnoni da suka tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuna kyama. Daga cikin su akwai wanda kai da kanka muna ganin ka kana yi, domin kai a matsayinka na malami mai da'awa yanzu haka gemen ka askakke ne, kuma geme da ni da kai mun yarda da cewa sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, don manzo Allah ya yi umurni a ce a tabbatar da geme. To sai gashi kai muna ganin kana askewa kamar yadda ƴan al'ada ke askewa, sai muka ga kana askewa. To wannan yana daga cikin abin da yasa ake ce muku ƴan gargajiya, domin ƙungiyar ku tana kyamar mutumin da ke tsai da gemi, shi yasa mafi yawan malaman ku aske gemi suka yi. In ba su aske gaba ɗaya ba, to rage shi suka yi, sai su kokkohe shi. To kaga wannan yana cikin aiki al'adan da yasa ake ce muku ƴan al'ada. Abu na biyu, tufafin da ake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar da umarni kada su ja kasa, kada su wuce idon sau, naku na wucewa, kuma kuna ma kyamar mutumin da ya tsaye da tufafinsa daidai inda shari'a take ya tsayar, ko tsakiyar ƙwaure, kamar yadda manzo Allah ce su ne tufafin mumini, ko kuma abun da ya kai daidai idon sau, kamar yadda manzo Allah ce wannan ba laifi idan ya kai daidai idon sau, amma kar ya wuce idon sau. To wanda ya tsaya daidai hakan da manzo Allah ya tsayar da shi, kuna kyamar shi. Yasa kake ganin malaman ku suna sakin tufafin su kasa, kamar yadda ƴan al'ada ke sakin tufafin su a kasa. Wannan shi yasa ake ce muku ƴan gargajiya, kaɗan daga cikin su. Sannan akwai sunnoni da yawa waɗanda ba waɗannan ba da kuke suka, kuke kyama. Misalin qablu, mun faɗa an faɗa, kowa ya sani kuna kyamarsa. Sallama biyu kuna kyamarsa. Jilsatul istiraha kuna kyamarsa. Akwai abubuwa da yawa ba lokacin zayyana maka su ne ba, waɗanda kuke kyama, waɗanda su suka gadar har ake ce muku ƴan gargajiya. Kuna cewa a saki duk abin da mazhabar Malikiya ba ta zo da shi ba, ko da sunna ta zo da shi.
Wannan shine dalili ake ce muku ƴan gargajiya, domin su ma ƴan gargajiya abin da suke cewa kenan, a riƙe masabar Malikiya, kar a saki masabar Malikiya. Ba ku da bambanci da su a wannan ɓangare. Wannan shine. To, abu na biyu wanda nake so in yi tsokaci a kansa, ba wannan magana da ka faɗa ta rawani, akwai wani bidiyon da kai wanda kuma duniya ta ɗauki wannan bidiyon kuma ka yaɗa a duniya. An biya ma umra, ka je ɗakin Ka'aba, ka je Saudiya, ƙasa mai tsalke da ya kamata a ce ka yo ibada, kuma ibadan nan ka yi ta don Allah. Sai gashi aka ka zo ka zauna, an yi bidiyon ka kana addu'a ga wani tsohon gwamna cewa Allah ya dawo masa da wannan kujerar nan tasa. Wannan faɗuwar girma ne gare ka, faɗuwar girma ne ga ƙungiyar ku, faɗuwar girma ne ga ma malaman sunna idan ba su fito suka yi magana ba. Wannan ita ce ta sa muka fito muna magana domin mu barranta kanmu ga irin wannan aikin da kake yi. Domin kuskure ne a matsayinka da ake ganin ka saka rigar malantaka, a ce ka je gaban ɗakin Ka'aba inda ya kamata a ce ka yi ibada don Allah ba don shi gwamna ko tsohon gwamna ko mu ce minista, don yanzu kujerarsa ta minista ce, ka yi don Allah ba don shi ba, sai ya zan ka zo ka yi aiki don shi kuma ka tura masa don ya gani, kan ma tura ma duniya don su gani. Ga Allah na cewa faman kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Wanda ke son haɗuwa da Allah lamun lafiya yayi aikin ƙwarai, karantarwa sunnan manzo Allah, addu'a iri yadda manzo Allah ce addu'a a sirrice, kayi addu'a kuma tsakaninka da Allah, wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan, kada ya shirka a wajen ibada. To sai gashi yanzu kai kai ibadar da don Allah kada yake yi, amma sai kai don gwamnan da ya tura ma kuma ya tura ka, sai kuma gashi ka turo shi a duniya ana gani, kuma kana cewa Allah ya dawo masa da kujerarsa. To kujerar ban sani ba, ita wannan kujerar ta gwamna gadon sani gadon ta yayi ko sayen ta yayi? Domin mun san kujerar gwamna ba tashi ce ba. Yanzu kujerar da a tashi take ƙaramin minista ne, shi Mutawalli ƙaramin minista ne, ita a kujerarsa, amma kujerar gwamna ba tashi ta ba. In ko ka ce saboda ya taɓa riƙe ta saboda haka tashi ce, to ba shi ya fara riƙe ta ba. Ya kamata ka ce a mayan ma Yarima, don shi ya fara riƙe ta a dimokuraɗiyya. Shi ya kuma kaga shi Yarima ma ya wa musulunci aikin da kowa ya gani. Shi ya kamata ka ce a mayan mai da tashi. In dai duk wanda ya taɓa gwamna tashi ce, to ai Yarima ya sai ka ce a mayan mai da kujerarsa. Ko Abdul Aziz Yari ai yayi wannan, ya riƙe wannan kujerar, sai ka ce a dawo masa da abinsa. Amma baka ce a dawo ma wa'annan ba, sai ka ce a dawo ma wannan da ya bari shekaran jiya. Ya kamata a bincike ka, don mi kace a dawo masa da kujerar sa, wa'ancan baka ce a dawo musu da shi ba, wanda ko su wa'ancan din kamin su ai an yi gwamnoni na mulkin soja, amma duka baka ce a dawo musu ba, sai ka ce wannan a dawo masa da tashi. Wannan kuma kaga ba tashi ta ba ne asali. A'a, wato kujerar da a tashi yanzu ita ce wannan da yake akanta, wanda muke masa addu'a Allah shi masa jagoranci a kanta, ita a tashi ƙaramin minista. Ita kuma wannan kujerar gwamna yanzu mai ci yanzu wanda a sama shi a tashi ce yanzu, saboda ka wancan ba tashi ta ba, yanzu wannan ga mai ita nan. Saboda ka irin wannan addu'ar ka yi ta ka yada duniya, wannan kuskure ne, ba ƙaramin kuskure ne ba. Kuma muna kira zuwa gare ka kai ƙoƙarin ka tuba, kuma ka roƙi mutane, musamman malaman sunna, su yahe ma aka wannan kuskuren da kai, musamman ma masoyanka, domin ka kayan makanka mutuncin da su ba za su ji daɗi ba. Masoyanka, mabiyanka da suka ɗauke ka malami addini, sai suka kana wannan, ka kayan musu da mutunci, ka je ka zuba musu da kima, ka zuba musu da mutunci, kuma ka musu laifi, ka roke su su yahe maka game da wannan kuskuren da kai musu. Muna roƙo Allah.
Kuma sunan nan da ya tunda ba ta uwarka bace, ba kuma ta ubanka ba ne, domin na ga abin dole sai an koma summa inna alaina. Wallahi tallahi, sunnan ba ta uwarka bace, ba ta ubanka bace, ta Annabi Muhammad, ita aka mita mu. Daga ciki akwai izgilanci ga masu addini. Wai yau in ka naɗa rawani ne, wai musulmi zai kalle ka ce maka ɗan gargajiya, ɗan gargajiya. Sunnar Annabi Muhammad. Wato ni na mamakin masu da'awar ilimi alhali jahilai ne su. Jama'a, duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a sunan shi? Duk abin da Annabi ya ba da umarni a yi a sunansa? Duk abin da aka yi a gaban Annabi bai ce komai ba, a sunansa? Jama'a, Annabi ya naɗa rawani ko bai naɗa ba? Ya sunan rawani? Sunnarwa? Daidai ne ka kalli wanda ya naɗa rawani ka ce masa ɗan gargajiya?
Allah ka keɓo bayi, Allah ka keɓo bayi, Allah ka keɓo bayi. Ubangiji ya shiryi masu wannan ɗabi'a. Wallahi mu addu'a shirya za mu yi muku, domin ƴan uwanmu ne ku na addinin Musulunci. Kuma sunan nan da ya tunda ba ta uwarka ba ce, ba kuma ta ubanka ba ne, domin na ga abin dole sai an koma sun ma inna alaina. Wallahi tallahi, sunan ba ta uwarka ba ce, ba ta ubanka ba ce, ta Annabi Muhammad. Ita aka mita mu. Wai tilasta maka dole ka naɗa rawani? To ina ka samu hujjar sukan wanda ya naɗa rawani? Wai al'ada ce ta Larabawa. Dawafi al'adar waye? Larabawa suna dawafi tun da ba zuwan Musulunci ko ba su yi? In ka tafi Maka kake dawafi tun da al'adar Larabawa ce. Allah ka gafarta mana.